Shigowar ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano kenan a jam'iyyar APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, tun bayan yanke hukuncin zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Yanda kamar yadda kuke gani, dandazon cincirin dan al'ummar jihar Kano kenan sanda suka taro shi a yammacin jiya Lahadi, 3 ga watan 3 na shekarar 2024. Wanda ya shigo jihar Kano daga babban birnin tarayyar Abuja bayan shafe watanni a birnin tarayyar Abuja, inda a daidai wannan gabar kuma ya shigo jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, yadda al'umma suka taro shi kenan tun daga filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu da ke jihar Kano, wanda kuma aka raka shi har zuwa gidansa da ke Miller Road tare da dandazon wannan al'ummar na jihar Kano da suke bin sa kamar yadda kuke gani. Gawuna ya koma gida jihar Kano ne daga birnin tarayyar Abuja bayan shafe tsawon watanni da ya a can birnin tarayyar Abuja da yake zaune a can tun bayan yanke hukuncin zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano, wanda aka yanke hukuncin tun a ranar 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Inda kotu ta tabbatarwa da Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, kujerarsa, wanda ta halasta masa ta kuma ayyana shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Sai dai bayan dawowar Gawuna, kamar yadda kuke gani, ya samu nuna soyayya da ƙauna daga al'ummar jihar Kano kamar yadda kuke gani. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.